Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shirin da yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa a kowace rana domin faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa. Kamar kullum, yau ma shirin namu ya shirya shiri na musamman akan batu da yake faruwa a yanzu haka a tarayyar Najeriya, yankin Arewa, musamman jihar Kano, da matsala da ake fuskanta na satar yara a kai su wani yanki na tarayyar ta Najeriya wajen wato ainihin ƙoƙarin sauya musu addini da ma wato ainihin kabila baki ɗaya. Wanda insha Allahu ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da kuma ɗan uwa abokin aiki
Idris Hassan Tahir, ku kasance da tashar New Africa TV wanda a cikin wannan shiri da zai zo muku kai tsaye daga nan birnin Khartoum.
Za mu je hutu domin wato ainihin karɓar saƙon wato ainihin buɗe kunne, sannan mu dawo mu ɗora kan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Haba ‘yan uwa baƙaƙen fata, za ni ba ku bayani ɗan kaɗan ɗan kima, kamar mutum da al'adun shi to sun kama da halayen shi, kamar mutum da halayen shi to sun kama da al'adun shi. ‘Yan uwa baƙaƙen fata, za ni ba ku bayani, mu so gida daɗa kunji, kowa ya bar gida kai malam na tabbata gida ya bar shi. Guntun burodi guntun bota, za ni ba ku bayanin guntun burodi guntun bota, da ƴar wuƙa ta faranti hamma da cokali mai yatsu ba su taimako a gare ni. Sai in wanke goma, in sa biyar ku a ƙwarya, in ɗebi duniyar al'ada shi ne abin da ni na yi gado. Amma na tuna akwai wasu ‘ya'ya, oh, abun mamaki, idan ka ce sannunku, sai ka ji sun ce, I know da hiya Hausa. Abin mamaki, abin da su suka ɗauka harshen Nasara shi ya fi nasu. In kaga ai sun manta tun suna ku ƙanana da harshen gida suke yin taɗi. Domin naka shi ne naka ɗan uwa, idan ka gane kayan aro abun banza ne, in mai abun ya karɓi abun sato dole za ka komo naka. Kayan aro mu ban da ka tashi. In kan mu yarda da wannan kayan aro abin shirme ne.
Ta jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan an ji daɗin wannan mabuɗin kunne. Kai tsaye za mu ɗunguma cikin wannan shiri mai albarka, a inda muke tare da babban bakon namu da za mu tattauna da shi, wato Alhaji Labaran Ibrahim. Alhaji Labaran Ibrahim, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Yawwa, barkanku da aiki. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A kaji abin da shirin namu na yau zai tattauna, kamar yadda Malam Idris ya riga ya haɗa tambayoyinsa ga sunan da yau a tattare da shi. Za mu tattauna akan abin da ya shafi wannan matsala da take kan faruwa na babban tarnaƙi da ake fama da shi a arewacin Najeriya na yawaitar sace-sacen yara, wanda kuma a yanzu za mu iya cewa wato asiri ya fara tonuwa na yadda ake yi da yaran da ake sata ɗin nan, kamar yadda ya faru a jihar Kano. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin ko kuma waiwaye adon tafiya na abun ma da ya faru, sannan sai mu ɗora akan inda muka tsaya domin jin yadda za a shawo kan wannan al'amari.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan tambaya da kai na ji daɗinta. Wannan abu ba wai tun yanzu yake faruwa ba. Abun nan ya daɗe yana faruwa, amma irin wannan ɗin ana samu ɗaiɗai, amma abin da ya fito fili ne bai taɓa fitowa ba irin wannan lokacin.
Wato ya bayyana sosai.
Ya bayyana, duniya ta sani, an gani. Amma abubuwan sun daɗe suna faruwa, kuma Daidai gwargwado wani ana samu a kama da sauransu. To amma saboda wannan al'amari na zamani, harkar sadarwar nan ta yi nisa, an ci gaba. Yanzu in kai abu a nan, duk duniya za su gani da sauransu, sakamakon da ana da ƙarancin wannan hanyar ta sadarwa.
Haka.
To shekarun baya, in ba ka manta ba, an sassamu irin wa'annan abubuwan da yawa.
Wanda dama kusan satar yara a arewacin Najeriya abu ne da za a iya cewa kamar ruwan dare ne.
Ruwan dare, ƙwarai da gaske.
To ruwan dare ne. To amma alhamdulillah, mu Najeriya za mu fara magana, sai kuma mu dawo inda mu muka fito.
Haka.
Kamar wannan abu ya faru a jihar Kano. To amma ya faru a jihar Kano, sauran jihohin ma fa akwai wa'annan matsalolin.
Ƙwarai da gaske, sosai fa.
To wa'anda aka samu da wannan laifin abokan zama ne, su ma 'yan wani yanki ne na Najeriya kuma, amma ba fasa samun damar su yi wannan sai da ɗan gari.
Haka.
Ba ta yadda za a yi baƙo ya zo ya ma irin wannan sai ya samu haɗin kai da ɗan gari.
Wato irin karin maganan da Hausa suke cewa sai da ɗan gari akan ci gari.
Akan ci gari.
Aiwa, to haka ne. Kuma sai bango ya tsage ƙadangare yake sa. To alhamdulillahi, wannan al'amari abin da za ka ɗora laifi na farko ɓangare uku ne.
Haka.
Mu dawo mai waiwaye.
Na'am.
Farko mu koma ga iyaye.
Na'am. To kafin mu tsallaka wajen iyaye, misali kaga kusan za mu iya cewa kamar yadda ka faɗa, abin ya riga ya yaɗa duniya.
Na'am. Na'am.
Duk wani wanda yake mu'amala da kafafen sadarwa ya samu wannan labari na matsala da ta faru na satar yara da aka yi daga jihar Kano, wanda yawansu har ya kai kusan 47.
Da wani 47.
Aka ɗebe su aka kai su wasu jihohi na kudancin Najeriya. Aka kuma sauya musu addini daga Musulunci suka koma addini na Kiristanci.
To
Kenan wa'annan ɗiban da aka yi, kana ganin laifuffukan misali, ko kuma mu ce a karan farko, ban san ba ko Malam Idris akwai wata tambaya da ya ƙunshi wadda za mu fara da ita.
To tambayar da yake so Mai shine me ya kawo yawaitar ma sace-sacen yara musamman ma a jihar Kano?
To abin ya zama biyu, Malam Idris, zan ba da amsar da ya tambaya kuma zan koma amsar ka.
Na'am.
Maganar da yake faɗa, adadin iya wannan ne ya bayyana. Iya wannan ne ya Wanda aka gani.
Wato wanda ido ya iya gani. Tunda a karan farko ma wasu sun fitar da mutum tara ne.
Tunda abin da zai baka mamaki, akwai iyayen yaran da an yi magana da su.
Na'am.
Akwai masu shekara 4, 5, 2, 3. To kaga abin kenan an daɗe ana gina abin, katangar ta yi tsayi, abin ya ja.
Na'am. Yanzu kan aka gani, kila ba a san me ke a ƙasa ba.
Yawwa. Yanzu in tafiya ta tafi, abubuwan za su yi ta fitowa in mahukuntan sun tashi tsaye, sun yi niyyar za su taimaki al'umma.
Na'am.
To in dai suka tashi, abin aka matsa, za a ga abubuwan da zai ba da mamaki.
Wato allura za ta iya tono garma.
Alhamdulillah. To kai tambayar da kai game da me yake jawo wannan
Yake jawo Yawaitar.
Yawaitar.
To ai abin da yake jawo shi, na so in ma shimfiɗa ma tun farko a game da abin. Abin da yake jawo shi na farko, zan fara magana akan iyaye.
Na'am.
Sai ka dawo ɓangare na biyu malamai, ɓangare na uku gwamnati.
Na'am.
Gwamnati shine za ka haɗe su ma hukuntanmu, sarakunanmu na gargajiya da kuma masu mulkinmu Na siyasa.
na siyasa.
Su ne abin da an ce ma gwamnati ta haɗe komai da komai kenan. To na farko iyaye. Allah subhanahu wata'ala da ya baka yaro ko yarinya ni'ima ce babba.
Kwarai da gaske.
Haka.
Kuma da ya baka, ba ya ce ka saki abin ba ne sakaka, sai da ya ma shimfiɗa.
Kamar yadda yake faɗa cikin littafin sa mai tsarki cewa dukkanin ku kiwo ne aka baku, kuma za a tambaye ku akan abin da aka
Kiwo ne kullum rayuwa kiwo ne na ba, kuma za a tambaye ka kiwon.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
To za a tambaye ka. Yanzu wa iyazu billahi, wannan matsalar da ta faru, shi uba ko uwa da bata gani ba ta mutu,
Na'am.
yaro kuma ya zai tashi bayan an same shi? Na farko kenan. Wa na biyu, iyayen, wallahi wallahi muna da sakaci ne duk yake kama na wannan fitina.
Kenan su karan kansu iyaye akwai sakaci da suka yi wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya ba da gudunmawar faruwar waɗannan
Shi ne. Abin da zai faru za ka yi mamaki, ko kuma Allah, alhamdulillah, Allah ya ba da al'ummar da yawa ne. Yaro zai iya fita ya awa 2 ba tare da an bincike shi ina ya tafi ba.
Ina ya tafi ba, ƙwarai.
In ka ga an fara bincikar yaro ina ya tafi, dare ya yi, yamma, kowa ya dawo.
Ko ƙila lokacin cin abinci haka, ko lokacin tafiya makaranta.
Yawwa, cin abinci An wuce wannan yanzu, wai don cin abinci bai zo ba a neme shi.
Abin ya hauhawa.
Abin ya wuce. Mu a da mun tashi muna ƙanana, ana samun saɓani ɗaiɗaiɗaiɗai yaro ya ɓata, amma yaro in ya ɓata za a gan shi.
Za a gan shi ƙwarai.
Tunda in baka manta ba, ina jin har yanzu filin gidan rediyon jihar Kano, filin cigiya da sanarwa ana yi.
Akwai filin cigiya da sanarwa. Kwarai kuwa.
Za a ga yaro a kai shi gidan mai unguwa, in an ko kuma a ce a je police station mafi kusa, ko kuma a je gidan mai unguwa ne, za ka ga ana samu.
miƙa shi.
Wato Malam Abdulaziz, bayanan da ake samu ko in ce
Alhaji Labaran.
Wato har yanzu ana samun bayanai da wasu iyaye suna bayyana cewa su sun rasa yaransu shekara 3 da ta wuce, har yanzu ba a same su ba.
Na'am, bayan wa'ancan kenan.
Bayan waɗancan. Har ma jiya ɗin nan ina jin wata kafar sada
Yaɗa labarai.
Yaɗa labarai suna bayyana wannan al'amarin. Wato waɗannan kaɗai wanda aka same su, amma akwai waɗanda har yanzu ma ba a san ma inda suke ba.
Wato kamar dai bayanin da shi Alhaji Labaran ya na cewa katanga ce ta riga ta yi nisa, yanzu sama
Shi Alhaji Labaran
Mu yanzu In dawo muku kan maganar iyaye.
hango.
Na farko, mun rungumi wani abu a mu na Hausa, mafi ɓangarori da yawa, biranenmu da ƙauyukanmu. Mutum, Allah da ya riga ya halicce ka zai baka yadda za ka yi. To amma yawan kiran mutum yanzu a halin da ake ci, sai mu ringa cewa talauci, talauci, talauci. Waye ce talauci ne? Ƙasarka da kake kiran talauci ne, shi wani sha'awa yake ya je ya nemi yadda zai yi a ƙasar taka, kuma ya je Allah ya bashi rufin asiri. Kai kana zaunan ka ki tashi kai hoɓɓasa.
Wato duk wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ba da gudunmawa.
Na biyu Yawwa, na biyunsa, iyaye da za a ce yaronka ya ɓata, tun ya fita awa 1, awa 2, a ce uba shi baya nan, uwa, ɗanki ya fita, duk inda ya samu minti 30 inda kulawa, kya ce yaron nan ina ya tafi?
Ya Tafi abinci.
Sai a ce ai yana waje yana wasa, ko ya tafi gidan suwa ne, ko gidan suwanci. Waye ce ki sa shi ya tafi?
Wato wani lokacin ma za ka ga aike ne za a yi, amma sai yaron ya kwashe kusan awa 2 ma a wajen aiki.
To abin da za ka fara mamaki, yaro ɗan shekara 4 sai ka ga an ɗora mai talla yana yawo a cikin unguwanni.
Gaskiya dai kam.
Ya bar unguwarsu.
Kamata.
Minkin ya shiga wata unguwar ko ya shekara 5 ko 6 ko 7 zuwa 8. Shi yasa matsaloli na rayuwa suke ta faruwa ga yaran.
Kenan waɗannan duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka ba da dama aka samu nasarar aikata wancan aiki.
Duk suna ciki. Sannan kuma na biyu, mahukunta. Akwai sakaki a tare da gwamnati. Yanzu akwai uban waɗanda suke cewa su sun je sun kai report ma, gani suke gani ake ma kamar ƙarya ne.
Sun je sun kai korafin ga abin
Ga abin da ya faru, ana ta hira da su, wai in ka ji za ka ji
kamar yadda kafafen sadarwa ne yanzu wasu suke ta ƙoƙari
yawwa za ka ji yawwa, za ka ji wani ma ana cewa kamar ma ba a yadda ba. To kai inda kake ganin za a tashi a ma hoɓɓasa a taimake ka, ka kai an sare ma gwiwoyi, ya za ka yi kenan?
An nuna kulawa. Gaskiya.
To kuma na uku, malamai. Malamai alhamdulillahi ana suna ƙoƙari game da faɗakarwa, sai dai rashin a saurare su ma, saboda ba kowa yake tsayawa ya zauna ya saurari malami wane ko malami wane ba, domin ta nan ne zai ji, in ma bai ilimin ba, ta nan ne zai ji me haƙƙin yaransa ko yarinyarsa a wuyansa.
Haƙƙin da ya rataya a wuyansa na 'ya'yansa.
To amma ana riƙe da yara da jahilci.
Kenan jahilci shi ma yana taka rawar gani wajen wannan al'amari.
Ya taimaka, ya taimaka, Ya taimaka. Ai mu muna nan muna da yara. Ya yanzu yaro na in ya tafi makaranta, kai ba ma ya tafi ba, kai shi ake.
A dawo da shi kuma.
Uwar da kafa za ta raka shi. Ta ga saura minti 15 a tashe su ko 20, ta je suna bakin ƙofa, iyaye da yawa biyu ne da ita, uku ne da ita, wanda za su tafi da kafa, suna fitowa ta kada su su dawo gida.
Suna tsaye suna jira.
Malam Ibrahim Raban, ban katsi numfashinka ba.
Na'am.
Wasu yaran nan da aka sace, wasu cewa aka yi daga ƙofar dakalin gidansu ma aka zo aka ɗauke su aka tafi da su nan.
Gazawar wa za mu gani? Su 'yan anguwa za mu gani ko kuma dai ita gwamnatin nan ita ce gazawar?
Ko su ɓangaren iyaye ɗin?
Yawwa, ko su ɓangaren iyaye.
Akwai gazawar 'yan unguwa, akwai gazawar iyaye. Saboda na farko su iyayen, tunda an zo yaron ba a bashi kulawa ba. Mu a da muna yara, duk bakon da ya shigo, mu ƙanana ne, in ka shigo muka ga kai ba ma ka ɗau yaro ba, yanayinka kawai, yanayinka in aka ga take-takenka za a tafi da sauri, yara za a je a gaya wa manya. Ai ga wani nan ya shigo, mu ba mu gane ba, ba mu san daga ina yake ba.
Ba a san shi ba.
Za ka ga da akwai hoɓɓasa, sai ka ga maza maza manya wanda suke sana'o'i a gida, wanda su ba sa fita, da yake cikin yawwa, cikin unguwanninmu mu mafi yawa Cikin unguwanninmu za ka samu unguwa ce ta gargajiya, akwai masu ɓangaren jima suna nan, kaga a cikin unguwa suke sana'a su, akwai makera suna nan cikin unguwa, akwai murna wadda ake rini irin na da na baba haka da karofi da sauransu.
Kamar masu kantuna, masu kayan miya da wasu abubuwa. Ƙwarai kuwa.
To kaga duk irin wannan a nan aka haife ka, nan sana'a ka take, nan ka girma, nan kai komai. Kaga irin wannan za a samu manyan mutane, ko ba haka ba? To za ka samu kuma mafi yawa irin wannan al'amuran za ka ga in ka kasa shi kaso 50, kaso 100 misali, kaso ba a samunsa, kaso 5 kaso 3 ba a samunsa a cikin birni, mafi yawa unguwanni na wajen gari.
Na gefe-gefe.
Na gefe-gefe, saboda matsalolin
Irin sababbin unguwannin nan da ba a gama cika su an yi yawa.
ba a cika su, an ma cika su, to ka zo na zo ne, ba bincike, ba tsari.
Sannan kuma yanzu kamar irin abin da yake faruwa ya bambanta da na da, kamar tunda yanzu idan a da ne, ko da mu lokacin da muka fara dan tasowa mun san in bako ya zo in dare sai a kama hannunsa a je gidan mai unguwa a gaisa da mai unguwa cewa to wallahi na yi baki, gashi gashi gashi. Amma yanzu kusan kamar an watsar da wannan al'amari.
Ba ruwan kowa.
To ai wannan abubuwan da aka watsa shine muka shiga bala'i, shine muka shiga bala'i.
Wato shi ma ya ba da gudunmawa sosai wajen haɓaka wannan
Sosai. Mutum ya ɗauko kawai daga jakarsa, ina kawai zai zo unguwa, waye yake ba da haya a unguwan nan, baka san daga ina yake ba. Sai ka ga ƙiƙi ina son gida, sai ka ga a ranar za a kai shi ya kama gida, ya je ya siyo abin da yake zauna, baka san me daga ina yake ba, baka san ba irin wannan binciken.
Wato bincike irin na da da ake kenan yana da mahimmanci.
Babu wannan irin bincike na da, ai shi ya taimaka.
Sannan a da zaka ga cewa da wuya ka lissafa gidaje 20 ko 10 ba tare da kowane magidanci ya san makocinsa ba.
san kowa ba, ƙwarai da gaske.
Ni na san Malam Idris, Malam Idris ya san Alhaji Labaran, Alhaji Labaran ya san Malam
Ai bara in gaya ma, ba wai makoci ba, kamar mu irin ɓangaren da muka fito, ba wai makocinka ba, unguwanni da suka yi makota, kaga kamar mu, ni an haife na 'yan Tandu ta cikin karamar hukumar Dala. Tana da iyaka da Karofi, tana iyaka da Kan Tudu, tana iyaka da ta wani gefen Daurawa, tana da iyaka da Arzai ta wata kusurwar. To ka ɗauko ka ce min Karofi, ka dawo ka ce min sararin Arzai, ka dawo kuma ka ce Arzai ɗin, ka dawo ka ce Adakawa, ka dawo Daurawa, ka dawo 'Yan Tandin. Wannan kan mu buɗe abin ne, dai mun buɗe abin zai yi tafi.
Zai yi yawa, Haka.
To wannan unguwannin kusan kowa ya san kowa.
Lalle fa.
Saboda a da auratayya ma mafi yawa zaka ga a cikin unguwa ake yin ta.
Tsakanin unguwanni, gidan wani ya aure yan gidan wani sauransu.
Yawwa. A yanzu duk da ba mazauna bane a cikin gari, tun daga Ƙofar Mazugal in na sauka, tun daga Ƙofar Mazugal na yi hanya zan tafi gidanmu, zan iya lissafa ma wannan gidan suwana ne, wannan gidan suwana ne, wannan, to har ka zo cikin unguwa. Duk kuma inda ka wuce, a wane salamu alaikum.
Ƙwarai, saboda sanayya.
Saboda sanayya. To kana kallon bakon ido, yanzu shekara nawa ba ma gari, amma kana zuwa da yake akwai wanda aka tashi tare da sauransu abokai, duk ta inda ka tako za ka shigo, duk ta ko'ina, kafin ka zo gida ka samu mutanen da wanda ma wani in ya riƙe ka za ku iya awa ɗaya, ina ka tafi, wane kana ina, to Da sauransu.
Kana kallon Wajen hira da sauransu.
To a nan ne fa in ka wuce, yaran da suke tasowa ba su san ka ba, wannan a ai wane ne, ko kuma wansu wane ne, ko kuma Sai an musu bayani, dan gidan wane ne.
Sai an musu bayani.
To kaga irin wannan matsalolin a da za a ce ana samun su ɗaiɗai.
Wato barin dan mai da kai baya kaɗan, kamar yadda kai magana akan cewa matsalar bata fiye yawa a cikin gari ba.
yanzu Na'am.
Su ma waɗannan yaran, kamar yadda wani daga cikin lauyoyi ya fitar da sunayensu da anguwannin da aka ɗauke su, inda suke zaune da iyayensu, Malam Idris, da na duba wajen bincike sai na ga cewa unguwannin nasu duk suna waje-wajen gari ne.
Yawwa.
Ina ganin za mu mai da hankali kan abin da ya shafi waje-wajen gari ɗin domin mu ga yaya ya kamata a bullo wa al'amuran don a magance matsalar.
Abin da za a iya magance wannan matsalar, za a bullo waje-wajen gari, tun da ba mu zo ya za a magance ma matsalar ba.
To ina ganin kafin mu gangara can ɗin akwai hutu da za mu ɗan je, kana sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
Shikenan.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri namu yake tafiya, a inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi matsala da take faruwa yanzu haka a tarayyar Najeriya, musamman yankin jihar Kano, na satar yara da ake daga yankin na jihar Kano ko kuma arewacin Najeriya baki ɗaya a kai su wasu yankuna a kudancin Najeriya. Za mu je hutu na rabin lokaci, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga 'yar kowa, mata a watsa nairori.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. Ayye, a ba da hanya mata a taru a liƙa nairori, ranar biki da ba sake, yau ne bikin da ba sake.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga 'yar kowa, mata a ba da nairori. A dinga liƙi fa 'yan uwa, domin biki sai da shan ruwa. Jiki a dole ya motsuwa, a nuna buɗi na rayuwa. Mata ku taka ba makawa, a dinga yi ban da faɗuwa.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. A dole ni ma in gangaro, ina da hujjar na tattaro, 'yan baituka za ni kirkiro, don mu yi murna da ba aro, mata ku sanyo awarwaro, su dinga ƙarar su warwaro.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga 'yar kowa, mata a ba da nairori. Nakan yi waƙa salo-salo, kiran waya sai hello-hello, gini fa sai an saka bulo, ga 'yan adam na ta bulbulo, waƙar magada salo-salo, zan rera waƙa na ƙalƙalo.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. Masoyi ka zan faran-faran, ni ma kwai na zan faran-faran, abinci kullum a tangaram, komai ka ce baya gagaran. Masoyi kai ne nake kiran, masoyi kai ne nake jiran.
Ranar bikin kunama karanta bai Sai koriya fatau, a gaisuwa lafiya kalau, ana nufin ai sumul kalau, aure azam lafiya kalau, da arziki lafiya kalau.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori.
To masu kallo da sauran tashar New Africa TV, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan sace-sacen yara da ya kazanta a arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano. To Malam Ibrahim Rabaran, muna magana ne akan sace-sacen yara, kuma za ka ga da kamar yadda ka ambata a cikin gari kusan kowa ya san kowa misali.
Haka.
To misali sabbin anguwa da aka samu a gefen gari, su me yasa ba su samu horo irin na 'yan cikin gari ba?
Abin da yake faruwa, ba wai horo ne ba su samu ba. Wannan abin kan sarakuna za a mai da su. Sarakuna su ne iyayen al'umma.
Kwarai da gaske.
A da wa yake naɗa mai unguwa? Sarki ne.
Sarki.
Daga masarauta. A tsarin cikin birni in ka ɗauka, dama akwai wakilin arewa, wakilin yamma, wakilin gabas, wakilin kudu.
Kudu, haka.
Kowanne akwai unguwannin da suke ƙarƙashinsa. Na farko kenan, kamar mu a jihar Kano, tunda nan ne na fi abin nan akai, kamar mu wakilin arewa shine represent, yana wakilta unguwannin wannan yankuna. Kowane mai unguwa a nan fayil ɗinsa yake, an san wane ɗan wane. To sai zama su dai wa'annan wakilan za a koma dole wa'annan masu unguwanni dole, tun da gari bunƙasa yake yana girma,
Musamman ma gari na Kano.
za su koma su naɗa mai unguwa, sun tabbatar da shi. To fa shi kuma haƙƙi ya koma kansa. Wa zai zo kama haya? Wa zai zo siyan gida? Wa zai zo? To alhamdulillah, akwai wani tsari da na gani a Sudan, da za mu ɗauke shi mu kwaikwaye shi, wallahi da mun zauna lafiya. Ba da haya sai da gidan, wallahi da an zauna lafiya. Ba yanda za a yi ka siyarwa da mutumin da zai zo ma ya cutar da kai. Saboda menene? Ai wanda bai san ka ba shi yake bi ya kwanta ya yadda zai ya cutar da kai, in ya tafi ya tafi kenan.
Haka.
To nan ba yadda za a yi ma, to ya za a yi ma a siyar ma da gidan? Ka'idodin da aka sa.
An shimfiɗa ƙa'idodai masu tsauri.
Wato akwai wasu ka'idoji wanda dole sai ka cika su.
Akwai ƙa'idodi. Dole sai ka cika. Na farko, isbatar shaksiyarka, ka kawo takardarka kamar ta ɗan ƙasa.
Daga ina ma kake?
Daga ina ma kake. To in ma aka yi shakkun ma kai daga inda kake ma, sai a ce sai a fara ɗan ga haƙƙi ne a yi ma, sai a ɗan fara haka haka. Me suke so?
Ɗan yau da
Sai ka kawo mutumin da yake kamar dame wanda zai wakilce ka in wani abu fa ya faru.
Shi ne zai
Shi kamar mazauni ne, tunda suna amfani mazanan da kabila da wani waye, ya ai kabila ta kaza ne, a to ai wani dan kabila kaza ne kuma ya san yanki kaza, a ai ni dan wane ne, je cikin kwana ɗaya binciken nan. To yanzu jama'a mu saboda ba mu san kanmu ba, ba mu san me muke ba, kawai mutum sai rungumo kuɗinsa a buhu kawai, ba a san ya ne ba, ba a san kawai in ya zo ma samu filin, abinda zai ma a filin za a ja doguwar takarda, ai ya siya, an irga kuɗin ya bayar, ya sunanka, a nan za a agreement ɗin.
Haka.
Ranar kaza ga watan kaza ya siyi fili mai au kai, shi kenan kawai.
Ba tare da wani menene zai je ya dawo.
Ba wani To yanzu Yanzu matsalar da take faruwa a nan, hatta tsare-tsare irin na gudanarwar irin tsarin long and survey da sauransu, akwai ƙananan hukumomi, akwai ofis ɗinsu, amma aikin da ya kamata su yi ba shi suke ba.
Suke.
Wato kenan kowa ya sauke nauyin da yake kansa, ya sauka daga kansa.
Kowa haƙƙi. Yanzu nan in aka ce wannan gidan naku da kuke ake program ɗin a ciki, wallahi in mutum 10 ne suka siye shi, sai an san asalin waye mai asalin wanda gwamnati ta ba mallakin gidan. Ya si kuma ya siyarwa wane dan waje kaza ne, shi kuma ya siyarwa wane, komai yana nan.
Komai yana nan a
In za a sayarwa mutum 50, komai yana nan a record.
Na'am, wato ajiye wancan tsarin da aka yi a wancan lokaci, a wannan lokaci da muke ciki, yana ɗaya daga cikin
Yanzu bara abin da zai ma bakin ciki, unguwannin wajen za ka je ka iya zama a unguwa sai kai wata 6 baka san gidan mai unguwa ba.
Lallai fa.
Baka san ma waye mai unguwarku ba. Shi kuma mai unguwar shi kuma mai unguwar ninkin ma kawai zai zo ya ta wucewa a gaban ka, baka san waye ba.
Kici wane ne ya
San waye ba.
Sai wata larura ta kama ka, irin dan neman takarda haka, ko za ka je a ce kai ne unguwarku ya sa ma hannu ko wani abu, sai ka ga sannan za ka nemi mai unguwa.
ko wani abu makamantan
To a ce kana zaune a unguwar mutum ka shekara ko ɗaya biyu, kai ka mallaki ma gidan.
Na'am, to akwai abin da ka yi magana a tun farko na cewa sai da ɗan gari akan ci gari. Shi nan waɗannan abubuwa da suke faruwa na sace-sacen yara, yawancinsu suna faruwa ne da haɗin bakin 'yan gari waɗanda ƙila su 'yan cikin gari ne, an haife su a nan, 'yan nan ne iyayensu, 'yan
Kwarai, ƙwarai da gaske.
To me yake ka irin haka? Shin akwai rashin kishi ne da yake damun su irin waɗannan mutane da ake haɗa baki da su?
To tambayar da kai min, ni ma dan ma ita, shi kishi a ina ake samun sa?
Akan samu kishi wajen na gaba, domin Hausa na cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
To alhamdulillah, kishi a sa maka kishi, kaso ne, kaso na farko daga cikin gida.
Na'am. Haka.
Kishi, kai kishin ma iyayenka da 'yan uwanka kafin ka fito, kai kishin unguwar da kake, kai kishin jihar ka, kai kishin ƙasarka.
Da 'yan unguwar.
Ƙasar ka, eh, haka ne.
Akwai wani abu da za ka kula, ko da mu har yanzu tunda muna waje muna ganin wa'ansu abubuwan, kuma mun san gida ya muke, muna da tsare-tsaren, to amma ya ba a yin su?
Wato komai akwai shi, yin sa a aikace ne ake samun matsala.
Yanzu kamar irin ƙasar nan da muke ciki, tsarin su kishin ƙasa, za ka ga ɗan ƙasa ya jajirce akan kishin ƙasarsa.
Kwarai da gaske, haka ne.
Da wuya ka ji yana aibata shugabanni ko yana zagin su, ko da ba su da kirki.
Haka zalika ita kanta ƙasar ta da wuya ya aibata ta.
Kuskure ne. To amma mu al'ummanmu wallahi babu wani abu sai ka ji mutum yana kama shugaba, shugaba fa
Yana zagi,
Yana zagi.
yana zagi, yana ai lalacewar tamu, ka gane ne, lalacewar tamu yanzu ɗungurgu sai an ebo, ka san kamar ƙwallon ƙafa, ka buɗe ta duk zuba mu za a yi a ciki, sai an fito da mu mun zama sababbi.
Wanda a yanzu
To malam,
Daga manyan har ƙananan abubuwan da kake ta tunani yanzu menene? Wallahi in dai zaka cire kwaɗayi, to zaka kara al'ummarka, zaka kara addininka, zaka kara komai naka. To kwaɗayin nan shi yake ja mana bala'i.
Na'am.
Ai amfani da damar yanzu akwai wanda in zaka bashi, in duniyar nan zaka tara, yana cikin rashi, ka zo ka bashi don ka cutar da addininsa ko al'ummarsa ko wani abu da ya ba zai yadda ba.
Mutuncin shi.
Haka.
Amma mu wai sai ka ji mutum wani yana kira, ai ni in an ban kuɗi me ba zan ba. Kuskure ne wannan a matsayinka na musulmi.
Kwarai da gaske na musulmi.
Na'am.
Eh, to kaga irin wannan matsalolin su za mu dawo mu duba. Kuɗin nan da ake shi menene shi?
Haka.
Menene shi kuɗin nan? Har da za a iya amfani da shi a zo a cutar da addininka, a cutar da al'ummarka, kuma ƙarshe ƙarshe wahalar da kake gudu ka karɓa sai ta dawo ma.
Na'am.
Sai ta dawo maka, ƙwarai da gaske.
Haka.
Malam Ibrahim, bari in ƙara koma.
Na'am.
Da za ka ga ba ka ga cikin tsarin da muke da shi yanzu. Da za ka ga masu unguwanni ko kuma dai mahukuntan gargajiya su ne komai. Amma da dawowar tsarin wato mulkin mallaka ya mai da na siyasa, ya mai da wato duk wani power ko wani iko a hannun shugabannin siyasa.
Mulki na siyasa. Wani ƙarfi da iko.
Sai ka ga su 'yan shugabanninmu na gargajiya, yauwa mahukuntan gargajiya sun zama kamar ba su da wani tasiri.
Na gargajiya. Kamar wasu 'yan gani ne kawai da ido.
Yauwa, ko 'yan amshin shata za mu ce. Shin ba ka ganin wannan shi ma ya yi tasiri sosai wajen ikon da suke da shi na da?
Wannan bai tasiri ba. In ta wani ɓangaren ka kalla ya yi tasiri, ta wani ɓangaren bai tasiri ba.
Na'am.
Tunda yanzu in abu an ji turawa sun zo sun rage musu ƙarfi, kuma an zo tsarin mulki ba a ba su wani aiki da ya dangance su ba haka da sauransu, ba a ce musu ga matsayinsu ba, an cire musu ɗawaicinsu na da na sulhu, za a tafi gidan mai unguwa ko gaban sarki ko wata matsala, to har yanzu su suke mai da kansu baya. Su suke mai da kansu baya.
Wato da za su tsaya tsayin daka kenan.
Me isa in ka dawo tsarin mulkin da ya cire su, kai ne kake neman shugabancin ƙasa. In ka zo jiha kamfen, Ba inda kake tururuwar ka tafi ka kama sai gidan sarki.
Sai gidan sarki.
To ashe ka san amfanin sa
Kwarai da gaske.
Haka.
Haka ne?
Haka ne.
Kamsila in ya zo unguwa zai yi taro, yana neman kamsila, matsala abin da zai fara cewa, in fara zuwa in gaida mai unguwa.
Mai unguwa, eh.
To kaga kenan in ka ɗauko abin nan yana nan har yanzu. In abu ya faru, ka san me matsayinsa a tsaro? Shine fa chief security na unguwa.
Ina unguwa.
Dole 'yan sanda su yi aiki da shi. Dole yau in ya je ya kai report a unguwan nan tawa, gashi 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 gashi, dole su.
Haka ne.
In abin ya zo ya faru, zai iya cewa ai na zo na baku report, dan yana da ID kan nasu ma. In ana neman mutum, ai unguwar wane ne. Duk abubuwan ya yi abin nan. Yanzu nan ko haya kake, in aka so a same ka, minti nawa ne? Ba yawa.
Ba yawa za a same ka.
Ba yawa. Kuma abubuwan da suka daɗa dama mu gwamnatin, abubuwan da mu dawo ɓangaren tsaro, duk shi ma ya shiga ciki. Duk za ka ga abubuwan dai in sun zauna za mu sai mu shafa awanni kafin mu zo ma mu duba me ma mafita, me za a kawo gyara akan al'amuran. Amma dai mu za mu ta iya gwargwadon mu, za mu ci gaba da ƙoƙari.
Haka.
A kamar yadda Allah ya sa kuka hankalta kuka zo, wannan faɗakarwa ce wanda kuma a daɗa wayar da wani, in ba ta wannan hanyar ba, ba zai san ma me ake ciki ba.
To Alhaji Labaran Ibrahim, akwai wani al'amari wanda tun a da yana faruwa, akwai shi har kuma yanzu yana faruwa. Allah ya halicci kowace ƙasa da yankuna da kuma sashi-sashi, kamar yadda Najeriya take. Akwai yankin arewa, akwai yankin kudu, akwai yankin kudu maso kudu, arewa maso arewa da dai sauransu. Haka za ka samu mutanen arewa sun ɗauki kafa sun tafi yankin kudu domin gudanar da wasu ayyuka na neman kuɗi, kamar yadda 'yan wancan yankin suke ɗauko kafa su ma su zo wannan yanki. Tun ada za ka ga cewa akwai wato ainihin harka irin ta shago, wanda ita ce harka da su 'yan yankin kudu suka fi a yankin arewa. In suka zo za su samu shago su kama haya, su zuba kaya na wato ainihin buƙatar yau da kullum domin siyarwa da mutane. A wancan lokaci na da akwai su, har kawo yanzu ma haka. Shin a wancan lokaci akan sanya musu ido ne sosai domin ganin shige da ficensu sama da yanzu, wanda har a yanzu suka samu dama na gudanar da irin waɗancan abubuwa, tunda cikin mutanen da aka kama na da hannu dumu-dumu cikin wannan abu akwai irin waɗanda suke irin wancan harka ta wato ainihin shaguna? Ya abin yake?
Eh to, ka san Allah da ya riga ya halicce mu mu a Najeriya, iyaye, kakanni, kuma har aka zo aka samu kai ƙasa ta zama ƙasa. Har yanzu, har gobe, Najeriya kiranta ake Najeriya. Amma akwai wasu ɓangarorin da kai ba ma su yadda da kai ba, kai kake yadda da su.
Kamar dai misali irin yankunan aka samu wannan matsala, wanda da wuya ka je ka samu shago.
Kamar magana da zan dawo in gaya ma mu Dawo magana, ai magana ce a buɗe, ba wai magana ce za mu ba da ita a baibai ba. Mu dawo su Ibo. Ibo ba wanda ya fi su morewa a Najeriya, kuma ba wanda ya fi su cin ribar haɗuwa da aka yi. Ta me?
Ta dunkulewa a zama ƙasa ɗaya, na'am.
Ta ɓangarori da yawa. Na farko, duk girman yankin Ibo, jihohi biyar a yanzu a irin tsari da aka yi na zone zone, jihohi biyar suke da shi.
Zone zone.
Birane da suka fi kasuwanci, in ka ce birnin Abba, ka ce Onitsha, su ne manyan birane da kasuwa tafi. Akwai kasuwa Abba, ana ce mata Ariyariya. Wannan kasuwar shago dubu nawa ne? Sai ka dawo ka ce mutumin ka na arewa, shago nawa yake da shi a cikin kasuwar? Na farko kenan. Sai ka dawo manyan kasuwannin da kake da su a Kano, ka ce Sabon Gari, Abubakar Rimi Market, Singa, Ƙofar Wambai, Kantin Kwari, Ƙofar Ruwa. To sai ka dawo Ka ajiye kasuwar Kurmi, duk da dai ita ce kasuwa a sasan Kanan ma, ita ce kasuwar.
Ya irin su Kurmi.
To ajiye kasuwar dai da suka fi tasiri, sai ka je ka ga a layi guda shago guda 100. Kai da kake cewa ɗan gari ne ko kuma ɗan arewan ne, shago nawa kake da shi? Na farko kenan. To na biyu, mazauni da kai in ka tafi can yankin zaka nema ka zauna.
Dan waje ne kawai suka keɓe muku.
Na'am. To kai tsaye Alhaji Labaran, idan muka kalli irin wannan abubuwa wanda kamar yadda ka faɗa abu ne sananne, in ka duba babu wani wato ainihin haɗi tsakanin arewacin Najeriya da kudanci wajen samun wato ainihin 'yanci na gudanar da duk wani abu da yake akwai.
Kuke zaune. Alhamdulillahi.
Amma idan muka dawo baya cewa kamar yadda shi tsarin mulki ya ba da dama a gudanar da waɗancan abubuwa, za mu iya cewa Bahaushe ko kuma ɗan arewa yana da wato ainihin bin doka ta ƙasa wajen kiyaye waɗancan. Kai tsaye mu koma kan abin da ya tara mu a wannan waje.
Shi za mu dawo Yanci da aka baka, an ce ƙasa ɗaya, kana da yancin kai komai da duk inda ka. To me isa ni in na tafi wani wajen in zama ba ni da yanci?
Ba ni da 'yanci.
Kuma ba ƙasa ta ce. Kuma yanzu mu dawo wannan matsalar da muke ciki yanzu, wannan larurar da ta same mu, don ta same mu za a ce tunda 'yan jihar Kano ne, 'yan arewa ne, kuma musulmi ne.
Amma an ɗauke su an kai su wani yanki.
Wannan duk abin ya shafe mu. Ya shafe ka, ya shafe mu gaba ɗaya, ya shafi al'umman mu.
To kai tsaye Alhaji Labaran,
Yanzu ƙasashe wancan yankin in su ne wannan matsalar ta faru, duk da tuni kaji an rikita ƙasar.
Irin wannan ya faru a 'yan shekarun baya lokacin da wani bawan Allah, shi ma dai dan jihar Kano ne, ya daidaito.
Matsalar da aka samu ta yarinya wadda ya taho da ita, wadda har mai martaba sarki ya shiga cikin al'amari.
To kaga wannan kafafen yaɗa labarai na duniya sun ɗauka.
Ka duba ka ga yadda suka yi sarkin ca, ka duba ka ga, a'a, abin da ba za ka fara dubawa, ka duba irin rubuce-rubuce da suka dinga akan sarkin, za a ƙwace musu yarinya, za a musuluntar da ita, za a yi waye.
shugabanninsu da duk wani abu.
To amma mu alhamdulillah.
To Alhaji Labaran, ina ganin ka kwararo sosai, amma lokaci na ɗaga mana hannu.
ni'ima ta musulunci. To shi kenan, ba damuwa.
Babu yadda muka iya, za mu naɗe tabarmar wannan shiri, amma jingine ta zami. Idan Allah ya kai mu gobe za mu sake shimfiɗa ta domin ɗorawa akan inda muka tsaya.
Babu damuwa, Allah ya kai mu.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri namu ya kwararo, wanda muke tattaunawa akan tarnaƙin da yake damun 'yan arewacin Najeriya, musamman jihar Kano, na matsalar sace-sacen yara da ake yi, tare da babban bakon namu Alhaji Labaran. Muna godiya sosai da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. A madadin daukacin abokanan aiki waɗanda suka tsaya tsayin daka har ganin shirin ya zo muku ba tare da wata matsala ba, sai kuma ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da kuma ɗan uwa abokin aiki Muke muku fatan alkhairi, ku kasance da mu a gobe idan Allah ya kai mu domin jin ci gaban wannan shiri.
Idris Hassan Tahir.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai gobe.